الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 17 ga watan 2, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai ga 3 ga watan 9, ya daidai da 3 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafi. Kuma Allah ka sa wannan karatun ya zama sanadiyar samun tsira gare mu. Allah ya wato inda mun yi karatu na ɗaya, kuma mun gabatar da karatu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shidda, kuma mun gabatar da karatu na bakwai satin da ya gabata. Wannan shine karatu na takwas kenan. Satin da ya gabata mun yi bayanin cewa raf'a hukunci na, amma akwai alama wadda ke dilala akan raf'a. Mun yi bayani akan cewa nasba hukunci na, amma akwai alama wadda ke dilala akan nasbat. Kuma shi ma khafda da wato jarra hukunci na, akwai wato abin da ke dilala zuwa ga wannan hukuncin. To kuma ita ma jazma hukunci na, amma akwai wata alama da aka sanya. To su ne waɗannan alamomin zai yi bayani cikin shekarun da za mu karanta. Mallam ya ce: farfa bi dhammin wansiban fathan wajur kasran ka zikrullahi abdahu yasur wajzim bi taskinin wa ghayru ma dhukir yanubu nahwu ja'ahu bani namir warfa bi wawin wansiban bil alif wajrur bi ya imma min al asma asif min zaka zu in suhbatan abana wal famu haythu al mimu minhu bana abun akhun hamun kadhaka wa hanu والنقص في هذا الأخير أحسن وفي أب وتاليه يندر وقصرها من نقصهن أشهر وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياك جاء أخو كذا. الحمد لله. Malam ya ce farfa bi dhammin. Idan aka ce za ka yi raf'a bi dhammin da dhamma, dhamma ita ce alamar raf'a. Cikin karatun da ya gabata mun yi bayanin cewa ana wa raf'a sufaha'u minan nasi ko wa qatala Dawudu Jaluta. Lokacin da aka ce fa'ilun marfu'un na ga Larabci, to idan za ka yi mai raf'a to ka yi ta lalabin dhamma. Dhamma ita ce Dawudu Jaluta. To Dawudu ɗin nan da fa'ili, to dhamma ake bida. Don hakan ga wa qatala fi'lun wa alwawu bi hasabi ma qabla qad la mahalla lahu min al-i'rab wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya. Dawud shi za a ce maf'uli mansubi na, to wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahira. Lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Lan nabraha, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Nabraha fi'lu mudari'un mansubun bi lan wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Farfa'a bi dhammin wansiban fathan, saboda ana yi musu nasba. Wajur wajurrana, saboda waƙa ya ce wajur, don ba jara ya juru jurna ba, jarra ya jurru. Wa jurra kai jarra kasaran ai bi kasrin, ko dore an ce ba a wa fi'ili. Haka idan za ka yi jarra, kai jarra da mi? Da kasara. To sai misali, bayan ya ce farfa abi dhammin wansiban fathan wa jurra bi kasrin, sai misali ya ce ka zikrullahi abdahu yasur, domin ya zabura sheka zuwa ga ambaton Allah. Zikru mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, ka kai raf'a da dhamma. Zikru mudafun, Allahi mudafun ilayhi majrurun bil idafa, alamatu jarrihi al-kasra. Kaga wa jurra kasaran, kai jarra da kasara. Abda maf'ulun bihi muqaddamun, ga fi'ili da fa'ili can ya sauru. Haka abda maf'ulun muqaddamun mansubun wa alamatu nasbihi al-fatha akhirih. Abda mudafun wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin bil idafa. Abdahu, ko dore an ce ad-dama'ir kulluha mabniya, ai Allah nan da ba zamiri ba, kaga kasara nan ta haito, amma nan lamiri dole ka bar shi hu, amma kuma fi mahalli jarrin bil idafa. Yasurru fa'il mustatir fi mahalli raf'in khabaru al-mubtada. Zikrullahi, ambaton Allah, abdahu yasurru abdahu, yana faranta ran bawan Allah. Duk mai ambaton Allah to yana jin nishadi da farin ciki. To shine kuma idan ka ga wata sai ya zan shi ko ka aikatar da masdarin ga yayi aikin da fi'ili ne kai, sai ya zan wannan abda maf'uli na ga, sai wagga jumla ta yasuru sai ta zan ita Allah bari wanga abda maf'uli.
Kaga lam harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin, tana korewa, sannan tana maida mudari'i bisa ga ma'anar madi, shine qalbi, sannan tana jazma ƙarshe, shine harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Kamar ka ce ma waladana, kaga ya koma ma'anar mali kenan. Don haka lam yalid fi'lun mudari'un, shi ko yalid majzumun wa alamatu jazmihi, kaga ga asukun na ayi lam yalid wajzim bi taskinin. To ya kawo wannan domin ya iradin wata ƙa'ida wadda yake ba za ta sanu a fahimce ta haƙiƙani ba idan ba a yi wannan shimfiɗa ba. Asuli idan za mu yi raf'a da mi za mu yi? In za mu yi nasba? Idan za mu yi jarra? In za mu jazma da mi? To sai zamanto an samu Laraba sun yi raf'a ba da dhamma ba, sun yi nasba ba da fatha ba, sun yi jarra ba da kasra ba, sun yi jazma ba da sukuni ba. To amma waɗannan da sun ka tsaya aka yi raf'a inda ba a sa dhamma ba, da inda an kai nasba ba da fatha ba, da inda aka yi jarra ba da kasra ba, an kai jazma ba da sukuni ba, to wakilci na na'ibaina. An so dhamma ta taho da kanta, sai ta ci girma ta izu wakili. To waɗannan duk abin da kaga an yi raf'a da shi wanda ba dhamma ba, wakilcin dhamma ya kai. Duk abin da aka yi nasba da shi wanda ba fatha ba, to niyaba ta daga ita fata ita uwa. In aka yi jarra ba da kasra ba, to niyaba ta, amma kasra ita ce asuli. In an kai jazma ba da sukuni ba, to niyaba ta, ainihin sukuni shine asuli. Shi na ya ce wa ghairu ma dhukira, duk abin da awwanin abin gada muka ambata, to yanubu ma zukira, yana mai ma abin da aka ambata. Sai mu ce asuli in za a raf'a ayi da dhamma. To an samu Laraba sun yi raf'a da wawu, an samu sun yi da alif, an samu an yi sun yi da nunu. Misali idan aka ce fa'ili raf'a akai mai, can da muka ce waqatala Dawudu, to mun ce qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun yi riba. Al mu'minuna shine fa'il, Dawudu can shine fa'il. To al mu'minuna nan da zan fa'ili, ka'ida shi ma mai raf'a yadda an ce waqatala Dawudu an kai raf'a. To in ya zan haka nan, me alamar raf'a? Dhamma. To an yi ita kuma ga irin waɗannan alfazu, irin al mu'minuna, to ba a ganin dhamma. Sai dai lafzin al mu'minuna na jam'i yana da huska biyu. Ana karanta shi al mu'minuna kamar zancen Allah qad aflaha al mu'minuna, kuma kana gani al mu'minina kamar zancen Allah madaukakin sarki bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga da al mu'minuna da al mu'minina duk ma'anar su mu'minai. Amma shin to duk inda nissa al mu'minuna yana halatta in ce al mu'minina, ko kuma kowanne na da nashi wuri? To duk lokacin da kaga an ce al mu'minuna, al mu'minuna, to fi mahalli raf'in yake. Da yana halin raf'a kai amfani da shi inda yake da wawu. To amma wawu ɗin nan tana wakilcin mi? Mun dhamma a daidai a gani. Haka idan ka ce al mu'minuna fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi, sai ce al wawu, sai ka ce niyabatan an dhammati fi mahalli raf'in. Haka zaka yi mai mu'amala. Idza ja'aka al munafiquna, kaga ja'aka al munafiqun, kaga al munafiquna fa'il, amma wani sai ka ji an ce al munafiqina. To da al munafiqina da al munafiquna wajen adadi idu gudana, amma inda larabcin da za a sa al munafiquna yana halarta a sa al munafiqina, ba zai yiwu ba. Idan kai kai kure. To don hakan ga wa gairu ma zukira yanubu ma zukira. Kila an ce mubtada rafa akai mai, sai ka ji an ce wallazani ya'tiyani minkum. Kaga allazani aka sa alif, da allazani da allazaini duk tasniya ta biyu yake gwadi. Rabbana arina alladaini adallana. Ga nan kuma an ce wallazani ya'tiyaniha. To allazani can halin rafa yake, idan yana halin rafa sai a sa alif. To amma alif din na mi yayi? Niyabatan an dhammati, ainihi dhamma za mu gani. Wannan shine irin nunu. Fi'lun mudari'un idza khala min nasibin aw jazimin yurfa'u. Don hakan ga an ce yazhabu yana tafiya, babu an babu lam, kaga yazhabu zaka ce fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Take sai suka ce subutun nuni, waccan nunun, saboda da an sa abin da aka wasali sama ko abin da aka jazma za a ɗebi nunun. Mun shi fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Kaga Allah zaini nan maf'ulun bihi na mansubun, maf'ulun bihi ga arina. Arina na ɗin shine maf'ulin kan harko nunul abin ga mika suna nunu ɗin nan bamiri na mun yi shi ji'itana damirun na mabniyun ba kallon fataha saboda kai al asma'ul mabniya.